Nisa yau a birnin Kano. Ko makaho ya san muna aiki a Kano. Kuma ba mu ce za mu yi aiki a cikin Kano kawai ba. Har ƙauyuka. Da farko muka ɗau manya-manyan ayyuka wanda muka gada da gwamnati wacce ta shuɗe, wacce da mu aka yi ta. Da kuma waccan gwamnatin wacce take ba tare da mu aka yi ta ba. Amma saboda sanin muhimmancin kuɗin al'umma, duk shugaba da ya sa kuɗi ya yi aikin al'umma bai iya gamawa ba, to hakkinmu ne mu zo mu kammala wannan aiki. Ba ruwanmu da bambancin siyasa, ba ruwanmu da bambancin ra'ayi, ba ruwanmu da bambancin hassada. Abin da muka sa a gaba shine an zaɓe mu domin mu kyautata rayuwar al'ummar jihar Kano. Muna nan muna waɗannan manya-manyan ayyuka. Waɗansu mun kammala su, waɗansu har yanzu muna nan a kansu. Amma muna tabbatar maku da Allah ya yarda za mu kammala waɗannan ayyuka kamar yadda aka tsara su. Sannan kuma muka fito da sababbin ayyuka. Mun je ƙasar Dubai. Mun gano yadda tituna suke tafiyar maciji. Mun ga yadda tituna na sama da na ƙasa yadda aka fito da sabon tsari. Muka ce ba za a bar jihar Kano a baya ba. Sai mun fito da wannan tsari. To amma ba dole ne mu tunani lokacin da muke titi a sama, muke titi a ƙasa, akwai waɗanda suke kuma suna cikin gari da gwalo ya dame su, sauro ya dame su, kyankyaso ya dame su. Muka ce da sake an ba mai kaza kai. Wannan cikin lunguna su ma sai mun ƙara su, mun kyautata su, mun gina magudanar ruwa irin gini na zamani. Wanda yake bayan gida yana shiga cikin kwata gaba ɗaya, ga sauro, ga kuda, ga shi ana tuya ƙosai amma da yaji. Mun ce wannan jihar Kano ba za ta yi da wannan ba. Saboda haka muka fito da wannan tsari da muke kira lunguna al'al. Ana nan ana wannan aiki yanzu. Wanda ma katangarsa babu filasta, mun ce a yi musu filasta. Wanda yake bayan gida yana fitowa daga cikin gida zuwa cikin kwata, muka ce a sa musu fayi fayi, a yi musu tamfa, a gyara. Kai uwa uba ma mun ce a sa musu wutar lantarki. A yanzu haka hukumar wutar lantarki ta karkara tana nan ta fara wannan aiki a cikin lunguna. A ƙara wutar lantarki. Wutar titi mun ga cewa tana yin ƙasa, tana yin ƙasa. Ni kaina na zaga. Na bincika na ce me yasa a wasu titunan ba haske. Rahoto da aka bani shi ne ai waɗannan janareto kusan shekarar su 5 kenan wasu shida. Saboda haka sun lalace. Na ba da umarni a canja Waɗannan janareto a kawo sababbi.